أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Kowaye ba daidai ba sai mun gaya mai, ko mutum ya ji daɗi ko mutum kada ya ji daɗi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kamar da kuka sani, a kullum aikinmu ne ma faɗakar da mutane, waye musu da kai, tare da ilmantar da su akan abubuwa da suka shafi na rayuwar yau da kullum. Hakan ce ta sa duk lokacin da muka ga wani abu da aka yi na keta addini, ko kuma wani abu ya faru wanda mutane suke buƙatar jin me hukuncin Allah kan abin, ko me hukuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kai, ko kuma mutane suke buƙatar shawarwari, to mukan yi ƙoƙari idan mun ci karo da wannan abun mu magana a kai, mu faɗakar, mu ainihin wato ko ba da shawara. Yana ɗaya daga abin da muka yi magana a kai ɗazu, batun wato ɗan fina-finai Adam Zango, wanda suka saɓani da matarsa, ya fito maganganun da ya yi, waɗanda muka yi sharhi a kansu, muka aika masa da saƙo cewa ya kwantar da hankalinsa game da damuwar da yake ciki akan tuhumar da ake masa cewa yana aure saki, inda muka bayyana cewa kallon da mutane suke wa aure saki cewa an tsinewa mai yi, ba wannan nassi ɗin ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an tsine. Sannan muka ce mutum ya auri mata da yawa ya saka bisa buƙata, ya ma'ana wa dalili, ma'ana saboda kangaran matan, ya auri wannan bata yi ba, ya auri waccan jarrabawa ta shigo, ko kuma wata abin hannunsa ma ta kalla ta aura, ko wani abu, ko shahararsa ce ta ɗebe shi, bayan an zauna kuma wannan abin ya tafi, auren ya lalace da sauransu. A duk waɗannan suna cikin dalilai da za su iya sa namiji ya aura ya kuma aura wani lokacin. Muka ce wannan ba ma a cewa mutum mai aure saki ne, sai mu ce kaddara ce ta zo masa a wannan salo ɗin. Inda muka bayyana cewa a hatta babin aure saki ɗin bai kai munin da ainihin ake kallon sa cewa an tsinewa mai ba, saboda hadisin bai inganta ba kamar da muka ambata. A'a, abu ne dai da ba a so shi akan kansa, abu ne da ba a so, domin hakan akwai cutar da ita mace da duk dai mun riga mun yi bayani, ga wanda yake so ya kalla ya je kalli shirin da muka yi ɗazu. A bayan saƙonni da muka aika masa da kuma yadda muka yi magana akan wato abin da ya shafi matsalar wayoyin hannu a kan batun Malam Adamu Zango, mun sami wato wani bidiyo na matashin mawaƙin nan wanda ya tuba ya daina waƙa, Aminu J Town Boy, wanda ya martani ga shi Adam Zango, a inda ya caccake shi, ya maganganu akan cewa wato wannan abu da matarsa take, ya za a yi shi yana mawaƙi ko mai rawa ne, matarsa bata zama mai rawa ba. Ya masa martani akan dan me zai abin da ya shafe shi, shi da iyalansa, zai fito ya yaɗa a yanar gizo. To shi ma dai wannan magana ta wannan mawaƙi, wannan Aminu J Town, za mu yi magana akan ta, saboda ita ma akwai fa'ida mu yi magana. Dan banda haka ba hurumin ba ne da irin waɗannan abubuwan mu riƙa shiga. To amma mutane sun raja akan social media kamar da kuke gani. Mutane sun raja, suna buƙatar sanin hukunce-hukunce da yawa akan abin da yake faruwa tsakaninsu a social media, duba da kasancewa kusan rayuwarsu ta kan tudu ita ce ta koma kan iska. Shi yasa kamar yadda na taɓa faɗi a baya, in kana so ka auna hankalin mutane, ka san su waye su, ka gane mai hankali da mahaukaci a cikinsu, ka gane na kirki da na banza, baka buƙatar yanzu sai ka tattaki ka je unguwar su mutum. A'a, duba irin bidiyon da yake yaɗawa ko ainihin wato ko rubuce-rubucen da yake, saboda kusan wannan social media ɗin rayuwar mutum ta kan tudu ita ce take koma sama. Kowa yanda hankalinsa yake da yanda halinsa yake, haka yake mu'amalantar social media, ko da kuwa ya ɓoye. To kaga dole ne a riƙa shiga ciki, a riƙa faɗakar da mutane abin da yake buƙatar faɗakarwa. Hakan ne zai tasiri a cikin mu'amalar su ta kan tudu. To ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya wannan bidiyo na Aminu J Town wanda ya martani ga Adamu Zango.
Kowaye ba daidai ba sai mun gaya mai, ko mutum ya ji daɗi ko mutum kar ya ji daɗi, ko a ce mun shiga shishigi, dama ba wai yadda wani muke nema ba, yadda Allah ne. A zan yi magana akan abubuwan da na ga Adamu ya fito ya yi, Adam A. Zango, ɗan wasan Hausa. A fahimtar da na yi shine ni abin da ya a wajena, a ra'ayina, ba daidai ba ne. Me yasa ya zama ba daidai ba? In aka ce ka yi aure da mata, matarka ta aure wanda aka tara waliyai, ka ba da sadaki, kana son ta, tana son ka, kuka yi aure, ta zo gidanka, kuka yi zaman shekaru, ta haifan maka yaro. To ai ina gani duk duniya kai kafi kowa zama ka rufa mata asiri sama da kowa. Amma saboda wani saɓani da ya shiga tsakaninka da matarka, ka fito social media kana faɗa. Babu wani mutumin da yake social, yake duniya, yake yin aure ya ce ya zauna da matar shi ba su samu matsala ba. Amma ana rufe abin a gida ne, ku yi kayan ku a inda kuka yi ku gama a wajen. Akwai wanda yake auri sakin da kai baka isa kai ba. Wani ya auri mata sun fi 30, mun san su. Wasu sun aura sun saka sun aura, amma duk duniya ba wanda ya sani, asirinsa a rufe.
Amma kai da kanka ka fito kana tona wa kanka asiri saboda kana neman yaddan mutane ba yadda Allah ba, wannan kuskure ne. Abin da kake yi, duk wanda ya ga maganganun da kake ya san kana gudun maganan mutane ne, kana koran bakin mutane ne, ba ka yadda da ka nemi yaddar Allah ba yaddan mutum ba. Dan adam ba zai ma komai ba, wani ya aura maka ita ba, kuma ba wani zai saka maka ita ba. Amma ka zo social media kana faɗan wasu maganganu akan ta, wai tana adashe, tana wannan kalmar adashen, ni ina ganin kamar zubar da mutunci ne a matsayinka da kake fim, ake tunanin kana kafi ƙarfin miliyan 1000, kuna yin waƙa a baku miliyan 100 ku yi fim a yi me, amma a ji matarka na adashe. So duk mutum mai hankali in ta ce baka ciyar da ita, zai iya cewa eh, tunda har take iya yin adashe dan ta nemi kuɗi. Ai ko ana ganin matan ku kawai cewa irin miliyan 10, miliyan 5 kuke ba su in za ku fita, saboda ku masu kuɗi ne. Maganar adashen nan da kai wani magana ce na tonan asiri na sirrinka da bai kamata ka faɗa ba, na farko. Na biyu, ka ce wai ta je ta yi hotuna, ta je wajen lalle, ta yi lalle tana rawa. Rawa kan ranka ya daɗe, ai dole ta yi. Usha ce fa, ita ma fa ushiya ce, ga usha ga ushiya. Ai kai waye mata rihazal? Ai na ta rihazal din, dole kai ne ranka ya daɗe. Ko da a'a ya haka, rawa kan dole za ta yi rawa ai. Matar usha in ba ta yi rawa ba kuma so kake matan malami ta yi? Ai dole ya ta cashe ita ma, matar usha ya ushiya ce. So wannan mu ba mu ga laifinta ba dan ta je ta dan tiki rawa. So ita ma ta dan bi ne saboda ta san abu ne mai kyau, in babu kyau mijinta ba zai yi ba. So wannan koyi ne ta yi da sunnar harkar, to ba mu ga laifinta ba. Wannan saƙon da nake yi na san zai iya zuwa gare ka duk da kayi blocking ɗina. Amma ni da ka san ni waye a wajenka a da, ba za ka yi blocking ɗina ba. Amma akwai mutanen da rance ka tambaya, ka tambayi Fala M Sharif waye ni a wajenka. Lokacin da ake faɗa da kai a Kannywood da muke fitowa muke zagi, ba wanda ya kai mu rashin kunya. Ka tambayi Kabo da yake Bauchi, lokacin da ake waƙoƙi na rashin kunya, ake kiran sunan mutum ake zaga, Kabo ya gaya maka suwa suka yi waƙan. Amma baka san mu ba, ka zo kana blocking. Abin da kai ka dasa wa kanka wuka ne a gaban makiyanka, ka tona wa kanka asiri. Dama ana neman abin faɗa a kanka, again ka zo ka sake. So gaskiya kai.
To kamar yadda kuka saurari jawaban J Town, abu uku zan faɗi akan wannan. Abu na farko, abin da muka faɗi a baya shi ma kusan shi ne ya tabbatar a yanzu cewa kyautuwa ya ce tun daga sanda abin ya faru shi wato Adamu ya haƙura, ya danne zuciyarsa ya kintse. Sai dai ba san irin tashin hankalin da yake ciki ba, saboda so da idan ka ga mutum ya fito yana magana a social media a yanayin da shi ya magana, to za a iya fuskantar cewa akwai wata matsala babba da ta koro shi waɗannan maganganun, musamman a matsayinsa na shahararre, a matsayinsa na wanda ya shahara, yana cikin baƙin ciki, musamman irin abin da ya ce an ɓata masa suna, ana kallonsa da abin da shi yana ganin ba haka abin yake ba. To kaga wannan a iya wa mutum uzuri da haka. To amma tun farko abu mafi kyau shine daga lokacin da wannan abu ya faru ya danne zuciyarsa, ya ci alwashi a tsakaninsa da kansa cewa zai yi haƙuri, zai danna zuciyarsa. Kes ne da ya shafi tsakaninsa da iyalansa, bai kamata ya fito ba. Kuma wannan izina ne ga sauran mutane, yana da kyau duk abin da ya shafe ka kai da iyalinka, ko me zai je ya faru, to ka yi haƙuri kada a ji. Sai dai a matsayinsa na wanda ya shahara, kamar ita ma mata tana abubuwan da za a iya ƙalubalanta, me yasa bidiyoyi irin waɗancan suke yawo na ta a social media? To amma ba abin mamaki ba ne ba, tunda da sanin shi ta fara abin ya kai ga hakan. To alhamdulillah, wannan nasiha da shi J Town yayi abin dubawa ce gaskiya. Tun farko bai kamata ba, to amma ya riga yayi, ya riga ya aikata, ya riga ya aikata, yayi magana akai. To sannan abin da ya shafi abin da ya faɗi cewa tarbiyya kamar abin da yake yi ne take yi, ba shakka na so in yi magana akan wannan a baya. Zan so yanda shi wannan Town ɗin ya ainihin tuba, ya daina waƙe-waƙe da sauransu, su ma waɗannan sauran 'yan uwa irinsa su ma su tuba, su yi ƙoƙari kamar da shi Adamu ya yi magana a baya cewa ainihin yana fata ma Allah ya canja mai abin da ya fi wannan. Wallahi lokaci bai ƙure ba, kuma a matsayinsu na waɗanda suke shahararru, duk abin da suka juya za su yi, wataƙila shaharar za ta yi tasiri cikin abin wajen ya samu karɓuwa. Wallahi ina ba su shawara inda dama su haƙura da fina-finai, ya fi musu kyau, ya fi musu muhimmanci saboda ranar gobe alƙiyama ɗin nan. Saboda kamar da shi Town ya faɗa, akwai alƙiyama fa tana nan za ta zo, kuma magana ce ta hisabi. Kamar da shi wancan marigayi da ake cewa aboki mai comedy ya ce an turo su duniya don su yi bauta, suka buge da comedy. Wallahi abin dubawa ne, yana da matuƙar muhimmanci kowa ya wa kansa hisabi a gyara. To irin waɗannan abubuwan da na sha ganin ana yawo da su, irin waɗannan bidiyoyin, kaga an sa babban mutum wanda yake da kamala haka, sai ka kuma yana rawa irin rawar da bai dace a ce Musulmi ya yi ta ba, ko da saurayi ne, balle wanda ya kai mataki na shekaru haka a ce ya ɗan ɗara, ko da ba a ce da tsoho ba ne, to amma dai ba za a ce yaro ba ne ba, kuma ba za a ce saurayi ne ƙaramin saurayi ba, sai da a ce wani yana cikin matasa masu jini a jika a to amma kuma ya dai manyanta, bai kamata a ce ya aikata wannan abin ba. To duk na faɗi waɗannan ne a matsayin nasiha. Wallahi ina so in ga ranar da ire-iren su za su ci gaba da nuna tubansu daga yin fina-finai da yin raye-raye da waƙe-waƙe. Saboda abu ne da duk wata gaba da ka motsa a jikinka kake rawa, akwai fa ranar da Allah zai ma hisabi a kanta. Ba wata gaba da zaka motsa, kamar da ɓarawo in ya miƙa hannu ya ɗauka sai an mai hisabi akan wannan hannun. To haka mai motsa gaba ya rawa sai an masa hisabi. Haka kamar yadda mai aikata alfasha duk sanda ya miƙa hannu ko ƙafa ya tunkari inda ya alfasha ɗin ko ya aikata sai an masa hisabi a kai. To haka ma fa mai rawa, ba wata gaba da ka juya face an ma hisabi a kanta. To magana ce ta a gyara. Haka yana da kyau, zai kyau matuƙa a ce sun tuba, sun nisanci yin waɗannan abubuwa, su shagala da nema iyalansu abubuwa na rayuwa waɗanda suka dace. Amma game da shi Aminu, ina so shi ma ya gyara uslubi, musamman yanayin yadda waɗanda yake magana akan su kamar tare suke. Zai yi kyau a ce tsakaninsu akwai ƙauna da jin ƙai, saboda Allah yana cewa kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Yau ai kuma da haka kuke, Allah ya muku baiwa. Ma'ana in kana kallon wani da yanayin abu na taɓara ko lalacewa ko arne ne shi, kai yau musulmi ne, to ai kai ma da arnan ne ka musulunta, in ji Allah. Da wa yake yana magana ne ga sahabbai, tunda dai ai da ba wani musulmi sai zuwan manzon Allah, albarka zuwan su kowa ya zama musulmi. To sun ga wani mutum yana kiwo haka na dabbobi, an je yaƙi ne, da ya gansu sai musu sallama, sai wasu suka ce ai kawai don yin kare kansa ne, sai suka faɗa masa kawai. Tunda yana cikin kafaran da suke yaƙa musulunci, kamar da muka sha faɗi da'iman musulunci baya umarni da kashe mutane ba su je ba su gani ba. Hakan nan ba zai ce a je a yaƙi waɗancan ba sai waɗanda suke yaƙan musulmai. Shi ma yana cikin waɗanda ainihin wato suke yaƙar musulmai ɗin. To shi sa da ya gansu sai ya musu sallama, sai wasu suka ce kai tsoro yake ji kan kashe shi, yayi ne dan ya kare kansa, sai suka kashe shi. Ƙarshe labari ya ji wa manzon Allah, sai wannan aya ta sauka. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kun yi tafiya a domin jihadi ko wani makamancin, ku riƙa bincike, ka daina sauran ɗaukar mataki a hannu. Allah ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Kada wani ya kare muku sallama ku ce ai kai arne ne, kai ba musulmi ba ne, kawai kai ne dan ka kare kanka. Allah ya ce kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Eh, kamar haka kuke kuma aida Allah ya muku baiwa. Fatabayyanu, da ku riƙa bin diddiki, ku kula sosai. To kaga kenan ana so ka zama mai jin kai ga dan uwanka musulmi in ya hau wata hanya ta zamiya ko kuskure ko wani ibtila'i ya faɗa masa, ka zama mai nuna tausayi ga mutum. Kada ka zama dan tamori, jira kake ibtila'i ya faɗa musulmi dan uwanka ka hau kai ka caccakar ka da gargaje shi, ka tabbatar masa da laifukansa. Yana da kyau a dan takaita irin hakan, a zama ana nuna ƙauna da jin kai ga juna. Abu ne mai kyau da za a iya ma za kuma iya magana ta nasiha kai da shi wala Allah ta waya. In kuma za a yi magana a social media din, to uslubin ya zama akwai jin kai ko ya yake. Zan so ya zama haka. Gaba ɗaya mu masu kuskure ne, da mu da su masu fim da sauransu, ba wani wanda yake fa masumi, ba wanda yake masumi, sai ranar gobe alƙiyama an tashi kowa kowa zunubinsa zai bayyana, da wanda ta fito fili da wanda ya ɓoyu. To dukkan mafata muke Allah ya yafe mana, ya satarce mu, ya kuma shirya mu. Ba wani wanda ya isa ya ce shi wankakke ne da mai. To kaga kenan gyara za mu yi wa juna dan a gudu tare a tsira tare. Abin da ake so, duk wanda yake kuskure in an gaya masa gaskiya ya karɓi gaskiya ɗin, kamar da shi Tawun ya faɗa, yana da kyau ya karɓi gyara, kowa ya zama mai gyara. Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Amma abin da ya shafi game da abin da shi Adamu ya faɗi a baya, iyayen ta wannan mace ya tura ta gida ko don sa kiyaye waɗannan abubuwa. Wannan abu ne mai kyau da ya kamata su duba a yi mu a su gyara auren, kada ya zama da a ce auren ya lalace ta dalilin haka, musamman tun da ya ne da wata kyakkyawar manufa ta tarbiyyarta ya kuma burge ni. Yana da kyau mutum ya zama yana kishin iyalinsa, yana da matuƙar muhimmanci mutum ya nuna da kishi, dan Annabi ya ce la yadkhulul jannata ad-dayyuth, mutum mara kishi ba zai shiga aljanna ba. Sai dai ma iya cewa shi kishin waɗannan ire-iren su wato sai ɗan abin ya kai kololuwa ne, amma tun farko bai ma kyauta a ce mutum ya bar matarsa ta riƙa fitowa tana hadda kansa zai iya fassa ɗin hotonta a ga gashin ta ko wani abu ba. Duk abin da ka sani wanda addini ya hana a kalla, to in ka sake ka bar matarka ta bayyana, to baka da kishi kenan. To kaga ya kamata su gyara gaba ɗaya, a yi ƙoƙari a gyara, a riƙa gina komai a doro na musulunci, kada a ruɗe da duniya da shaharar duniya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamta katar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.